A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. Zan ci gaba da wannan magana ta Albani. Gaskiya duk musulmai suna cikin kuskure. Ba su san gabas ba, ba su san yamma ba, ba su san yadda ake addini ba. Guda ɗaya ɗin nan shine muhimmi, amma ba su san shi ba. Daga shekara 7 aka ce ka koyi yadda ake addini sai ka balaga, an baka shekaru 8 kyauta, amma ba wanda, ba zan ce uba ba, hukuma ta abin ta taimake shi ya shiga aljanna. Hukumar mu tun shigowar musulunci a nan ƙasar Najeriya hukuma ce ta Fir'auna, ta yi kama da ita. Da duk wani wanda ya ce ba ruwan shi da Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne zai ja mutane masu jagora akan rayuwa, to ba rayuwa ce ba, face rayuwa ce ta wuta. Ga misalin Fir'auna. Duk haka muke shekara 1000. Don saboda haka wanda zai tashi ba ɗan boko ba, ɗan kowa ne ba shi. Wanda zai tashi nemi addinin nan ya tashi nema da kansa. Ba ta yiwuwa ka ce zaka abin nan, zaka kusanci wani mutum ya koya maka addini, ba zai iya ba. Ina gaya ma 'ya'yana, kada ku ce ranar tashin kiyama na cuce ku, wallahi ku tashi ku nemi addinin nan. Na gode ma ubana, ina kusa da shi, shi ma kanshi ya koya mana addini ta sayan littattafai ya ba mu karanta. To ni ma ina da su, ba ruwana, 'yan uwana musulmi. Ga wannan littafin Al-Muhalla na Ibn Hazm an Andalusiya. An buga wannan littafi shekara 8 da suka wuce. Na saye shi daga Sifatu Saffa ne ko? Mu 130,000, 1,400 ne, 400,000, 144,006 ne suka sayi littattafan nan. Idan an saida shi gaba ɗaya yau, to duka mu duniya 144,000 ne da shidda muke da shi. Sai a ce wani ɗan boko bai da ilimi. Wani malami ya sayi wannan littafin a Najeriya? Wa ya saye shi? Sai ku ce wani abu wai ba ku gode ma Allah, kun samu wanda zai gwada muku hanya ta shiga aljanna, ba ku ji ba. Wa ya iya? To, ku sai littafin nan, ba gori zan maku ba in kuna da dukiya. To in baka da dukiya kuma ka shiga uku, da ni da kai duk ɗaya ne. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Duk ɗaya ne, ka shiga uku, sai da ka san yadda za ka yi ranar tashin kiyama. Ko ka je ka yadda, ko kuma kai kuma ka tashi da kanka ka nema. Ku sai littafin nan. Babban littafi ne. Da wanda kuma suka kama da shi. Ba ka samu littafi guda ɗaya ka ce ya alhamdulillah, sai dai ka samu littattafai da yawa, amma duk suna maimaita gaskiya, suna gwada ƙarya ƙarya ce, gaskiya gaskiya ce. Ga abu wanda yake mai sauƙi. La tajzi as-salatu mimman jarra thawbihi khila'i min ar-rijali. Sallah ka bata yi ba idan ka sa riga dan saboda girman kai, ka gwada wai kai wani ne, kai mai arziki ne, ɓarawo, jahili, wallahi baka isa ba. Sallah ka bata yi ba. Amma mace fa, to ita za ta yi zira'i. Waɗansu littattafai sun ce bambancin inda riga za ta tsaya shine namiji inci 2 daga idon sau, mace inci 1. Fa idza zada ala zalika, ita mace alima bin nahyi batalat salatiha, sallatu bata yi ba in ta sa zaninta ya ƙarƙashin idon sau, in tana da ilimi. Ina cewa ko jahilai ne, ina jin tausanku. Ban san dalilin jahilcinku ba, amma duk ɗan boko ba zai ce bai da dukiya ba, wanda zai iya sayan littafi guda ɗaya, ba ta yiwuwa, yana da shi. Menene bai damu ba, bai tashi ba gidansu ya ga ana addini yadda ya kamata. Wa haqqun kullu thawbin yalbisuhu rajulu an yakuna ila ka'abaini, iyakar ta kenan idon sau, kar ta huce.
In aslabahu fada'an aw nasiyanan fala shay'in alaihi. To ya za a ce mutum ya manta? Ya za a ce mutum ya manta abin da tun daga shekara 7 aka koya maka shi? Kuma ina telolin suke? Ai kai ba kake da ilimin ba, ina telolin suke? Na taɓa ganin wani abu a Kano, wasu na ko menene suke haɗi, na ce ji ba maganar banza. Teloli ko an ce ko kada su yi mi? Na ce ji maganar banza, maganar wofi. Su je su san yadda ake ɗinki. Ba su sani ba sai kullum mu abin da ba shi ne addini ba shi muke so. Da zagin mutane, wulaƙanta su. Sai aka ce aka ba da hadisai ga sunan. Daga Nafi'u ɗan Umar Ibn Umar ya ce, la yanzuru Allah yawmal qiyamati ila man jarra thawbihi khaila'a. Wannan kuma shi ya sani. Ba ruwanmu da shi, ba za mu ci, ba mu san abin da ke cikin zuciyar shi ba, amma dai ibi sannu. Haka ma Zaid ibn Aslama, Abi Zarra Gifari masanadan bi wa'idin shadidin, kaji shi yadda tsananta abin, tsaukaka. Ibn Mas'ud, al-musbilu idarahu fi salati laysa min Allah fi halal wala fi haram. Shikenan. Wa an Ibn Abbas, la yanzuru Allah ila musbil. Da Mujahid, man massa idarahu ka'aba la yaqbalu Allah salatahu. Man massa idarahu ka'abahu lam yaqbalu Allah salatahu. Di ba ga wannan abu, shekara nawa baka sallah da kai da limaminka. Mujahid, Abdullahi Marhabi, wala ta'lamu liman zakarna mahalifan min sahaba radiyallahu anhu. Duk sahabbai sun yi da wannan magana. Ali ibn Abi Talib ya ce, faman fa'ala fi salatihi ma harrama Allah, ma harrama alaihi fi'luhu, falam yasil kama amara. Bai sallah ba kenan. Duk abin da aka ce an hana shi a cikin sallah, kai wannan aikin to ba kai sallah ba kenan. Ku diba ku ga abin da kuke yi, ƴan uwana musulmi, ba ku sallah wallahi tallahi. Wa man lam yasil kama amara fala salata lahu. Yaushe aka ce, ji yau inda ka je wa masallatai ka ga yau ana sallar juma'a wai gaban masallaci. Gaban limami ana sallar juma'a. Sallar juma'a tilas ce? Ba tilas ce ba. Kuma kana yin ta kuma lokacin da yau ƙarfe 12:30. Ya za ka yi ka ce wai kai sallar juma'a bayan ƙarfe 1, kusan ƙarfe 2? Babban masallaci ne fa Sultan Bello Mosque. Na so mu faɗi gaskiya ne. Yan boko nake Sultan Bello Mosque. Me suka sani? Da malaman yan zaure me suka sani? To sai a ce maka ɗan boko wanda ba a koya maka ba, waɗannan fa sun je ne fa sun yi digiri, amma PhD a Islamic studies, amma ba su sani ba. Je ka masallacin Central Mosque na Abuja, je ka duk inda ɗan boko suke, ba su san komai ba sai surutu, sai sa a san su da shiga kusa da masu jahilan gwamnati don saboda a kare addinin musulunci. Ji Pilgrims Board. Yanzu Pilgrims Board ba su san yadda ake sallah ba a Makka da Madina, shine za su ce wani abu wai ku je. Wani limami ne a Makka da Madina rigar shi take saman idon sau? Babu shi. Babu shi. Ina ganin su a cikin abin nan Koran Television da Sunna Television. Babu shi. Wai shine za a ce wai ku je. Na ce ni kada a je, waje ni wane ne ni? An bai isa a ji ni ba. To wallahi Muhammadu ne bai isa a ji shi ba, ba dai ni ba. Ni an isa a ji ni ina da rai, sai dai Muhammadu bai isa ba. Kuma ko ya dawo wallahi ba abin da zai muku wanda ya fi abin da nake yi. Zai maimaita shi ne tunda aikin shi ne nake fiɗi. Sai suka ce, ƙala Abubakar Siddiq, inna ahadin janibi, in ahada janibi izara yastariha illa an at'adaha, illa an at'ahada dhalika minhu. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lasta mimman yaf'aluhu khaila'a. Man jarra thawbihi fi khaila'i lan yanzuru Allahu ilayhi. Qalat Ummu Salma, ya Rasulullahi, kaifa tasna'u nisa'i bi zuyulahunna? To, Idza in kashafat aqdamahunna qala tarhailuhu zira'an la yazidna alaihi. To zira'i ne kurum abin da ya faɗi, ba a ce a ƙara ba. Wannan shi ne muhimmin abu. حدثنا عبد الله ابن ربيعة ثنا محمد بن معاوية ثنا أحمد إزارة المؤمن إلى إنصاف ساقيه ربين ƙafa لا جناح عليه فيما بينه وبين الكعبين babu laifi. Wa asfala zalika fi nar, abin da yafi ƙarƙashin idan sau to a cikin wuta yake. La yanzurullahu ilaihi man jara idarahu bataran. Allah ba zai kalle shi ba wanda ya ja rigar shi akan izgalanci. To yan wana musulmi mai bi sannu, ga dai abu guda ɗaya na gaya muku wanda ya sa sallar ku ba ta yi ba, ba ta yi. Sallar ku ba ta yi, ƴan uwana musulmi, ba ku iya ba, ba ku sani ba. Abu guda ɗaya sai ɗan boko zai gaya muku, muku cewa kuma ɗan boko ba a san wanda ya sani ba cikin ƴan bokon, a je a taimaka mashi. Ba mutum guda ke hitowa ba, manzo ba shi ɗaya ne ba, annabi ba shi ɗaya ne ba, Abubakar ba shi ɗaya ne ba, ya ce ya fi kowa ilimi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma kuntu bid'a min rasuli wa ma adri ma yaf'al bi wala bikum. Kuma duk rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gwada ya fi sahabbai ilimi ne. Ya ce abin da aka yi mana wahayi, ku tsaya fa ku fahimce ni. Abin da na ce an yi mana wahayi, to wannan fa Allah ai ne wa ra'as, ko ni ma ban da iko in canza shi. Amma abin da ba a yi mana wahayi ba akan shi, to kuma mutane ne, mu taru mu ruha kanmu asiri. To wannan abin da aka yi wahayi ne nake gaya muku, ba za ku taru ba a kaina ko kuma akan duk wani wanda ya sani a ƙara ba da bayani. Ai bayani shine addinin musulunci. Wataƙila in wani ya karanta wannan yadda na ba da bayani ba haka zai ba da ba, zai ƙara sosai a fahimta. To ina bambanci yake? Babu bambanci. Ni ina so ne kullum in faɗi abin da yake shine ya kamata. Ba na son in faɗi abin da ke kan mata, su su je su ma su fahimta, su gane abinsu, su ma kansu shari'a. Ni namiji ne, daban nake da su, ba ruwana da su. Ba za su ce na koya masu addini. Su suka san abin da ya cancanta don su ni karanta tarihin mata sahabbai. Ni na maza nake karanta. To ina ruwana da su? So ‘yan uwana musulmi, mu san gaskiya mu tsaya a gare ta. Wannan littafin wallahi duk mai son shiga aljanna to ya je ɗauki littafin ne ya saye su. Wannan sihili na huɗu ne zuwa na shidda, akwai na ɗaya zuwa na uku, wannan huɗu na shidda ne. Sallar nan ita ce fa babban ma'auni, sauran ba su da wani muhimmanci. To ku gyara kanku, kun gani yadda kuke zuwa masallaci ma bai yi ba, da 'yan tarawuza da 'yan babban riga duk haka kuke. To assalamu alaikum.